Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, musamman karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United, inda a nan kan ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta sha kashi a wannan kara da suka yi a yunkurin da take na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A iya cewar ta sake tuntuɓe yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool dole ita za ta ci gaba da kasancewa a saman teburin gasar daga yanzu har zuwa zagayen wasanni na gaba. Za mu dubi wannan wasa da Arsenal ta murza kafin kuma mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Daga nan kuma mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, bayanai daga Real Madrid dangane da raunukan 'yan wasa, bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona inda ƙungiyar take yunkurin cifunin wani ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona. Muna da cikakken bayani dangane da wannan al'amari da abubuwa da suke faruwa a filin wasa na Old Trafford, Manchester United, Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham baki ɗaya da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Duka za mu kawo maka bayanai dangane da su insha Allahu a cikin wannan tattaunawa. Ba tare da ɓata lokaci ba dai mu shiga cikin wannan tattaunawa baki ɗaya, amma kafin sannan yanzu kun daina kawo talle tsakani da Allah ne, kun daina kawo talle yanzu dole da masu abubuwan da suke sayarwa a shaguna da dai sauransu, masu kamfani duk su ka talle. Billahi ana samu ana sayan kaya, na ga muku in ka tallan ka kwana ɗaya biyu za ka sha mamakin abin da zai je su. Billahi ku kawo talle, ga nan ban waya na nan guda gari, dala ka ɗauki namba na, ba wani kuɗi mai za ka kashe ba, kuɗi kalilan ne. Shi yasa ka ga mai ana ruwa Herbal Medicine ya riƙe wuta, kullum muna tare da shi muna tattaunawa, ana ganin yadda za a ƙara sai ta kan abubuwa. Billahi ku neme ni kawai mu magana, yan kuɗin yan kalilan za su biya maka buƙata, za ka samu abin da kake so kuma za ka ci riba insha Allah. Ka lalibe ne kawai mu tattauna ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta sha kashi a wannan wasa da suka fafata. West Ham United ta shan mace ta har gida inda ta mata bi da nema. Ƙwallaye suka zira a raga ɗip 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 har guda biyu. Na ga magoya bayan Manchester United suna zuwa suna dariya, har da 'yan Barcelona. Na ga yaro mai zamani, na ga Idris mutanen Manchester United da ya zo yana ga mun wai abin ya bashi mamaki, har gida fa aka bi Arsenal aka doke su. A 'yan adawa ne mun sani, a cikin zuciyarsu dariya suke yi saboda an doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a yunkurin ta na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma dai bayani na gaskiya, wannan babban tuntuɓe ne da Arsenal ta yi gaskiya, saboda babu yadda za a ce ƙungiyar da take fafutukan neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta dinga barin wasanni irin wannan kamar karawa da ƙungiyar ta West Ham United da Arsenal ta yi. Kuma ba wai fa Arsenal din ta gagarin komai a wasan ba ne, zira ƙwallo ne kawai ya gagara. Tun bayan ƙwallo da Jarrod Bowen ya zira wanda Thomas Soucek kai, wanda Jarrod Bowen din ya kama masa wannan ƙwallo ya zira wannan ƙwallo a raga, aka yi ta tafka muhawara akai, aka yi ta bincike, na'urar VR ta yi binciken ta gama bata gano cewa shin wannan ƙwallo ya fita ko bai fita ba. Shi yasa aka yanke hukuncin kawai a bar wannan ƙwallo ta tsaya, kamar yadda aka yi a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Abin da zai ba magoya bayan Arsenal takaici shine wai ta ya za a ce babu wasu na'ura da za su iya ɗauko wannan ƙwallo duk da cewar kafan Jarrod Bowen ya tara wannan ƙwallon. Babu yadda za a gani a tabbatar cewa shin ƙwallon ta fita ko bata fita ba. Shi yasa aka yanke hukuncin a bar wannan ƙwallo a ci gaba da wannan wasa, kuma ƙwallon ta tsaya an zira ta a ragar Arsenal tun da a farko da ba hukuncin da alƙalin wasa yanke kenan a wannan kara da Arsenal ta sha kashi da West Ham United. Bayani guda ɗaya kawai shine sai dai magoya bayan Arsenal su haƙuri. Karo na biyu kenan a wannan kakar, amma ya kamata gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila su yi wani abu dangane da irin waɗannan lamura. Ya kamata a fito da wasu na'urori wanda za su iya ɗaukan ƙwallo kushin ko ta fita ko bata fita ba, a tabbatar dangane da abin da ya je zo gaskiya. Kaga irin waɗannan su ne suke sa masu ransa su fita su yi kalamai, kamar yadda Mikel Arteta ya fita kalaman nuna ɓacin ransa a karawar Arsenal da Newcastle United din saboda abin da ya faru a wannan wasa. Amma wannan karin za mu yi dakon bayanai daga bakin Mikel Arteta kamar yadda muka gani a wato karawar Arsenal da Newcastle United, duk da cewar an wanke mai horaswa an ce kalaman da yi ba wai ya tafka laifi ba ne saboda abin akwai sarƙaƙiya a cikinsa. Ya fito akwai kalmar da wato a yaren ƙasar Sifaniya suke amfani da shi wanda fassararsa ba irin na yaren turanci ba ne, shi yasa aka watsar da al'amarin gabaki ɗaya kamar yadda bayanai suka nuna. Amma dai wannan ƙwallo da aka zira a raga shi ma to abin da ya gashi ga yadda ke baka isa ka ci gashi ba, saboda gaba ɗaya kafan Jarrod Bowen ya gama tare ƙwallon ka, baka sani ba ta fita ko bata fita ba sai Allah. Kawai dai ƙwallo ta tsaya shi kenan. Amma tun bayan wannan ƙwallo da Thomas Soucek ya zira a ragar Arsenal, Arsenal ta mamaye wannan wasa gabaki ɗaya, ta dinga kai har-hare. Kaga manyan damammaki da Jesus zai asara guda biyu, Na biyu ma na ƙarshen wasan wanda wannan kawai dasa ta zaka yi da kashi kenan ba, amma Jesus ya gagara dasa wannan ƙwallo da ka a cikin zare ya saka ta a waje. Haka Arsenal ta taɓarin damammaki daga aikin da su Martin Odegaard suka dinga a tsakiyar fili, amma ƙwallon ta ki shiga. Babu yadda za a yi fa Arsenal ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da 'yan wasa irin su Jesus a gaba gaskiya. Tana buƙatar Erling Braut Haaland. Yanzu da Haaland ne cikin waɗannan damammaki manya guda biyu zai ci ɗaya kan ai kai 10 a cikin 10 in ya samu irin waɗannan ya dasa sa raga. Ina da tabbaci musamman wannan dama na biyu in ya samu guda 10 irinsa duka zai dasa sa a raga ya dada ƙungiyarsa cikin wasan. Kuma da daga nan tunda Arsenal tana gida ne dole duk tsiya za a sanya da za a wannan wasa a karkare shi 2-2 ko kuma a tashi wato Arsenal din mata yi nasara. Ba abu mamaki ba ne saboda a gida take, kuma dama ka san ƙwallo cikin minti ɗaya abu 10 na iya faruwa, komai yana iya faruwa a cikin irin waɗannan wasanni gaskiya. Amma dai Arsenal ta asarar babban dama a wannan wasa na koma saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato West Ham United ta samu damar kwasan maki uku a wannan karawa. David Raya mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din ma a ƙarshe shine yake ci ƙungiyar na ganin cewar sakamakon bai ƙara muni ba, inda ya tura ƙwallo da wato Said Benrahma ya buga bugun da kai sai mai tsaron gida. Amma duk da haka hakan bai hana Arsenal shan kashi a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United din ba a daidai wannan lokaci. Abin da kawai sai godiya. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kar mu saka garwashi a cikin zukatan magoya bayan wanda dama tuni wuta yake ci a ciki saboda ɓacin rai da takaicin irin wannan sakamako da suka samu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ita ma ta shammaci Tottenham dan ta ja Tottenham har gida ne ta doke ta, ta jibge ta, ina ga maka ta mata dukan wani kama dan da an kusa shiga 5-0 ma Allah ne ya taimaki Tottenham ɗin ta ɗan warware ƙwallaye ta warware har guda biyu. Kaga wannan João Pedro ina ga Brighton ta ce fano shi ne ta ribar rayuwa da shi, kamar yana ta da su McAllister, kamar yadda ta da su Leandro Trossard, duka dai da suka fice daga ƙungiyar su Marc Cucurella, su Robert Sanchez, abin da ta siyo shi da shi kenan. Dan João Pedro ne yana zira ƙwallo kuma dama yafi kowa tsada. Kaga shin an tashi ke fanar da shi watakila dai suke 100, watakila kaga yadda Manchester United take gwagwarmayar zira ƙwallayen nan watakila ta zo neman sa sai ka ji an ce 100 ko 120, haka nan za a biya sai shi ƙwarai da gaske. Amma dai João Pedro nan gaskiya dan wasa ne mai nagarta, duk da cewar kwallaye biyun da ya zira duka abubuwan da kai sai mai tsaron gida ne, amma yana cikin ƙwallon ai kuma kagarwar da ya taka a lokacin da ake murza wannan wasa gaskiya. Tottenham ta ji jiki a wannan karo, ita ma ta gagar koma cikin jerin kungiyoyi huɗu da ke fafutukan dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a daidai wannan gaban ƙarƙashin jagorancin Ange Postecoglou mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa sauran bayanai da muke ɗauke da shi daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa, mu dangana Barcelona mu faro daga ita, inda rahotannin da ke fitowa daga Barcelona suka tabbatar da cewar ƙungiyar ta tabbatar wa jerin 'yan wasan da baki ɗaya cewa fa yanzu kan lokaci yayi da za su tashi su dage tukuru domin ganin cewar kowa ya ci gurbin murzali da a cikin tawagar, inda suka bayyana cewar babu wani mai horoswa ko ce babu wani dan wasa guda ɗaya tilo wanda ke da tabbacin gurbin murzali da a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. An bayyana cewar an gargaɗi dan wasa Robert Lewandowski na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci na cewar fa tabbas babu wani dan wasa da yake da tabbacin gurbin murzali da dole ne sai ka aiki tukuru ka tabbatar da cewa tabbas kana da aniyar murzali da ƙungiyar kuma kana da aniyar cin gurbi a ƙungiyar kafin ya tabbata cewar fa wannan gurbi ya zama mallakinta, inda ƙungiyar ke tsammanin cewa kowane dan wasa a cikin tawagar ƙungiyar ta Barcelona sai ya farfado ya kuma ba da guduma na musamman ya ƙara wato yanayin taka wasa da yake da nuna iyakar iyawansa a cikin filin daga a daidai lokacin da yake murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar yadda bayanai suka nuna. Rahotannin da sun bayyana cewa tuni dan wasa Robert Lewandowski da ya ji wannan bayani ya ma koma filin atisaye a wato daidai wannan lokaci a yunkurin da yake duka dai domin ganin cewa ya inganta yanayin yadda yake murza leda a shirin da Barcelona take na tunkaran fage na biyu a kakar wasa ta wato bana a daidai wannan lokaci, tun da yanzu ana hutu dama kowa na hutu, an tafi hutun bikin Kirsimeti da na New Year, sabuwar shekara. Tabbas to Lewandowski har ya dawo atisaye. Kai. Har yanzu a ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, mu tsallake waɗannan bayanai da suka shafi al'amarin Robert Lewandowski da bayanan da suke fitowa daga ƙungiyar dangane da wannan ɗan wasa da sauran 'yan wasan na cewa dole sai sun inganta yanayin da suke murza leda kafin ka samu tabbacin gurbin taka wasa. Bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar ƙungiyar fa a cewar ɗaya daga cikin mutane da ke kasa yi bayanai dangane da ƙungiyar ta Barcelona, Gerard Moreno, Ya bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona yanzu hankalinta ya karkata ne ga cefano dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, wato dan wasa Alex Garcia. Bayanan dai sun tabbatar da cewar Alex Garcia, dan wasan ƙasar wato Sifaniya wanda yake murzile da tsakiyar fili wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, shine dan wasan da Barcelona take kallo, kuma an bayyana cewar har ma yarjejeniya ta fara gudana tsakanin Barcelona da kungiyarsa ta Girona domin ganin cewar dan wasan ya sau sheka zuwa ƙungiyar ta Barcelona ya murza mata leda a daidai wannan lokaci don ya cike gurbin da Gavi ya tafi bari a cikin togar ƙungiyar ta Barcelona. Bayanan dai sun tabbatar da cewar Alex Garcia ana sa ran shine zai fi sahun Victor Roque domin ganin cewa ya shiga cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona don su ci gaba da murza leda daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Za dai mu jira mu gani bayanan da shi wato Gerard Moreno ya fidda, inda ya bayyana cewar fa magoya bayan Barcelona su taru tare da 'yan uwa da abokan arziki su shiga yin biki saboda abubuwa suna faruwa a filin wasa na Camp Nou kamar yadda bayanansa suka tabbatar. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona kuwa daidai wannan lokaci mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su musamman a Chelsea. Wanda ko ni ne ga wannan rahoto da yake fitowa daga Chelsea abin ya bani mamaki. Dan wasa Romeo Lavia jiya jiyan nan muka gama maganarsa, na gama yaba masa na cewa ya dawo fagen daga wa Chelsea, ya fara murza leda, abu ne na jin daɗi, abu ne na farin ciki. Sai ga rahotanni da suka fito na cewa Romeo Lavia yana ɗauke da wani sabon rauni kuma wanda ana tunanin kuma du zai koma fagen jinya. Abin ya ɗaure min kai gaskiya. Abin ya mugun ɗaure min kai. Dama na san Romeo Lavia, an baka manta ba tun a kasuwar 'yan wasa nake korafi dangane da Romeo Lavia, nake cewa dan wasa ne wanda yake son jinya, yake son zama ɗakin jinya ko da yaushe. Yanayin raunukan da yake fama da shi ba za ma ka ci moriyarsa ba idan ka siye shi. To na ga kakan wasa guda ɗaya da ya fafata wasanni 35, na ɗauka watakila in ya dawo akalla da zai ɗan mursa wasa 4, 5, 6 wa Chelsea, akalla magoya baya su ga kuɗin da mahukunta suka zuba a ƙasa suka ce shi, su ɗan kalle shi su ji daɗi. Amma sai gashi bayanai tun kafin ma aje ko ina kawai Romeo Lavia sake samun sabon rauni. To fa kai kaji al'amarin Chelsea nan sai su kawai ka rabu da al'amarin Chelsea malam. Kuma ɗan wasan sa na tsakiyan wanda ya fi kowa taka rawa, ɗan wasa Conor Gallagher, shine Chelsea ta ɗaga shi a kasuwa yanzu. Ana lissafin wai euro miliyan 45 zuwa 50 shine kuɗin da Chelsea take buƙata don ta cefanar da Conor Gallagher. Wannan ma ya ƙara ɗore mun kai. Duk tsakiyar Chelsea akwai kamar Conor Gallagher ne? Duk su Enzo Fernandez da aka zuba kuɗi, su Moises Caicedo da aka siyo su, akwai wanda yake taka irin rawar da Gallagher yake takawa ne da za a sayar da shi? To wanda ya ƙara tabbatar maka da cewa duka al'amarin da ya shafi maganar kasuwa ba fa Pochettino ba ne yake da hurumin yanke hukuncin, mahukunta ne kawai, abin da suka ga dama shi suke. Kuma ma an bayyana cewar kasuwar ta musanyar 'yan wasa yanzu da za a shiga, Pochettino ba shi da wani ƙarfi da zai iya shiga cikin wannan kasuwa ya ce ga abin da yake buƙata ko ga abin da yake so a ce farar daga cikin tawagar Chelsea, sai kawai abin da aka masa. An bayyana cewa duka wasu dama da yake da shi da wani ƙarfi da yake da shi an ɗauke shi duka an ɗora akan wasu domin ganin cewa sun tafiyar da al'amarin da ya shafi maganar saye da sayan 'yan wasa a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Gaskiya akwai matsala. In dai mai horaswa ba bar shi abin da yake so ba, to wane ne zai abin da yake so a cikin togar don a samu abin da ake buƙata? Ai shine babban damuwa a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa da ke zuwa a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanan suka tabbatar. Dole mu koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Na yi mantuwa sai yanzu abin ya faɗo mu. Bayan Alex Garcia da ƙungiyar ta Barcelona take zawarci, wanda an shiga tattauna, an bayyana cewa akwai Douglas Luiz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, wanda shi ma dan wasa ne da Deco yake kallo a daidai wannan lokaci a cikin togar Barcelona. Ka san kai na in yi zafi sai a hankali, kana gani da nake riƙe kan ciwo yake irin sosai ɗin nan ma, billahi lazi. Sai yanzu na tuno da Douglas Luiz, shi ma an bayyana cewa Barcelona tana kallon sa, amma shi na fi tunanin watakila saboda Barcelona ba a ƙasar Ingila take ba, a mata sauƙi ta same shi da ɗan kuɗi bai kai wanda ake sakawa Arsenal da sauran ƙungiya ƙasar Ingila ba, dan kasa na maganin euro fan miliyan 110 ne ba. Kaga ai kuɗin da yawa, kuma Barcelona da ne tsakani da Allah mun san dukan mu bata da fan miliyan 110 da za ta zuba ta ci wannan dan wasa. Bayani da gaskiya kenan. Za mu jira mu gani. Shi ma sai Gio Roberto an bayyana cewa dai contractin sa ƙungiyar ta Barcelona dole a ƙara duba shi da kuma yanayin da yake ciki tun bayan kwallaye biyu da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria. Bayanai sun tabbatar da cewa Xavi Hernandez shine mutum da yake kan gaba yake bibiyan al'amarin wannan dan wasa, kuma ya tsaya tsayin daka domin ganin cewar an sauya abubuwa dangane da makomar dan wasan, an ba shi abin da yake buƙata Ya ci gaba da kasancewa a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona. A gefe guda shi ma Gavi, bayanai sun tabbatar da cewa yana nan yana aiki tuƙuru a bayan fage cikin kwanciyar hankali, ba ma wanda ya san aiki. Yana nan yana aikinsa domin ganin cewa ya dawo fagen daga, ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona nan ba da jima ba. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika ƙungiyar ƙwallon ta Liverpool ko bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewa tuni ƙungiyar ta sake dunkule makudan kuɗaɗe fam miliyan 4.3 ta danka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica bayan ɗan wasa Darwin Nunez ya zira ƙwallo kuma ya taka wasansa na 35 a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Nunez dai kamar da ka sani ya murzale da a karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, wanda hakan ya tabbatar da cewa a yarjejeniyar da suke da shi akan kontragin wannan dan wasa, idan har wai fafata wasa 35 akwai kuɗi fam miliyan 4.3 wanda za a danka ƙungiyar ta Benfica, wanda kuma tuni suka shiga asusun Benfica. Jadawalin kuɗi yanzu da Liverpool ta biya ƙungiyar ta Benfica ya kai fam miliyan 72.6 kamar yadda bayanai suka nuna dangane da ɗan wasa Darwin Nunez, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci. Kazalika Liverpool a daidai wannan lokaci da aka zara ƙwallaye biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Hakan ya tabbatar da cewa a wannan kakar babu wata ƙungiya da ta kai ƙungiyar ta Liverpool tare gida, saboda a wasanni 19 da ta murza a gasar ajin Premier ƙwallo 16 kacal aka zira mata, wanda shine a wannan kakar ya fi na kowa kyau. Arsenal dama su suke tare da Liverpool ɗin ƙwallaye 16, amma biyu da aka zira ragar Arsenal ya kai Arsenal ga ƙwallaye 18 da aka zira mata a raga, wanda akan yi bar Liverpool kan gaba a cikin wannan jadawali na zira ƙwallaye mafi karanci a raganta a wannan kakar. Dama kamar yadda Sir Alex Ferguson ya faɗa, tsohon mai horas da 'yan wasan Manchester United, 'yan wasan gaba ke ci maka wasa, 'yan wasan baya kuma su lashe ma kofi. Za mu jira mu ga Liverpool da yunkurinta na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar. Mu tsallake bayanan da suka shafi Virgil van Dijk da sauran 'yan wasan tawagar Liverpool din, wanda musamman ma Joel Matip wanda ke jinya, ga dan wasa Andy Robertson shi ma yana jinya, ga Costa Tsimikas duka suna jinya. Amma duk da haka hakan bai sa ƙungiyar ta Liverpool ta buɗe bayan ta ana zira mata kwallaye ba. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya mu dangana filin wasa na Old Trafford, Manchester United. Amma kafin sannan dole mu biya shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Kamar yadda ka sani, shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai yana nan har yanzu bai kiya wato ɗauke. Kamar yadda ka sani, shagon Ana Ruwa Herbal Medicine yana nan har yanzu, kuma yana ƙara jaddada maka cewar akwai jerin magunguna da yake da su masu nagarta a wannan shago. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka misalin maganinsa guda ɗaya, maganin nan na Me and You, wanda idan har ka mallake shi tabbas za ka samu sauƙi insha Allahu dangane da cututtuka da suka shafi al'amarin maganar matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, matsaloli da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko kuma tari, ko cututtuka da mata suke ɗauka da kuma wato maza a wajen yin mu'amala da iyali. Wannan magani na Mi'anu tabbas zai kama ka sauƙinsa, wanda magani ne da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi a daidai wannan lokaci. Ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin na wato Red Lion, wanda magani ne na ƙarfin maza. Shi ma idan har ka mallake shi tabbas za ka ji daɗinsa saboda nagarta da kuma tasirin da yake da shi. A ko'ina kake a faɗin duniya wannan magani zai shiga hannunka. Za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033733112 domin ganin cewar ka samu magunguna dangane da kowane irin cuta kake fama da shi, musamman ma cututtukan da ake ta kikikaka da su, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ka buga gabas ka buga yamma babu wani canji. Malam, kawai je ka shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwanka, insha Allahu za a baka magungunan da zaka samu sauƙi sosai dangane da wannan cuta da kake fama da shi a daidai wannan lokaci. Kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu kowane irin damuwa ne da ka, in Allah yadda ba za ka ji kunya ba, kuma za ka zo kai godiya ko shakka babu dangane da magungunan su masu nagarta da tasiri. A ko'ina kake a faɗin duniya wannan magani zai shiga hannunka. A Manchester United dai bayanai sun tabbatar da cewar Andre Onana da ɗan wasa Sofyan Amrabat an sanya sunansa a cikin jadawalin jerin ƙungiyoyinsa na ƙasashe da za su murza leda a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Onana dai sunansa ya fito a cikin tawagar ƙasar wato Kamaru, inda zai dangana ya murza mata leda. Sofyan Amrabat sunansa ya fito a cikin jadawalin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Morocco, inda jerin 'yan wasan su biyu za su fita. Hannibal Mejbri shi kuma babu sunansa, shi yasa ɗan wasan zai kasance a cikin tawagar Manchester United kamar yadda rahotanni suka nuna jerin ƙungiyoyi guda uku na zawarcin wannan ɗan wasa.
Kuma wataƙila ya dangana ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi a matsayin aro na zuwa ƙarshen kakar wasa. Za mu jira mu ga al'amarin Sofyan Amrabat da ɗan wasa Andre Onana wanda za su fice su dangana nahiyar Afirka su murza a jerin ƙungiyoyin su leda su kuma bar Manchester United. Onana ya bayyana cewa yana son murza leda a ƙungiyar ta Manchester United a ranar 8 ga watan Janairu kafin ya dangana sansaninsa na ƙasar wato Kamaru ya fara atisayen tunkarar wannan gasa. Za mu jira mu ga shin ƙasar Kamaru za ta amince da haka ko kuwa. Mu tsallake Manchester United mu karkare ta a Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dai bayanai sun tabbatar da cewar ta gamsu kuma tana jin daɗin rawar da mai horoswa Carlo Ancelotti ke taka a ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewar wannan gamsuwa ne sa ƙungiyar ta shiga lissafin bashi sabon kontragi daga zaran an karkare gasar cin kofin Super Cup, wanda an bayyana cewar rawar da ƙungiyarsa ta Real Madrid za ta taka a wannan gasa na cin kofin Super Cup ma baya cikin lissafin Real Madrid na cewa za a bashi wannan kontragi ne ko ba za a bashi ba idan ya taka wata rawa ko kuma ƙungiyarsa ta ji wani kunya a wannan wato gasa. Bayanan sun tabbatar da cewa ko da ma Real Madrid bata doke RB Leipzig ba a gasar cin kofin zakaru, to fa tabbas Carlo Ancelotti aikinsa yana nan, ba zai adabo da Real Madrid ba, ba za a kore shi ba, kuma hasali ma za ma a sabunta wannan kontragi nasa ko da ko menene ya je zo a wato zaman sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din, kamar yadda bayanan suka nuna a daidai wannan gabar. Bayanan da sun tabbatar da cewa shi ma karan kansa Carlo Ancelotti ya gaya wa iyalansa cewa yana matuƙar jin daɗin kasancewa a filin wasa na Santiago Bernabeu, yana jin daɗin horos da 'yan wasa a filin wasa na Santiago Bernabeu, kuma bayanan sun nuna cewar mai horoswan idan har wani tai ya zo gabansa ya bayyana wa iyalinsa ba zai tunani bi ba, zai rantaba hannu kan wannan kontragi ne kawai a wuce wajen, saboda yana son kasancewa a filin wasa na wato Santiago Bernabeu ya ci gaba da horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ancelotti bayan da zashi inda har waɗannan rahotanni gaskiya ne, amma bari mu gani, ai watan Janairu ne, watan Janairu kuma yanzu kwana nawa rage kafin mu shige ta? Za mu shiga watan Janairu, mu jira mu ga yanayin da abin zai kasance idan har ƙungiyar sa ta Real Madrid za ta yi ta yin wannan kontragi zai ranta fanuwa kai koko a ƙasar Brazil dai bisa ga dukkan alamu sai dai fa ku haƙuri, Ancelotti ba zai je ba gaskiya, zai ci gaba da kasancewa a Real Madrid ne kawai. Kuma ai kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Ga ku a saman teburi duk da raunukan 'yan wasa, ga ku kun karkare a saman rukunin ku na gasar cin kofin zakaru duk da raunukan 'yan wasa, kuma kuna da fata mai kyau a shirin da kuke na tunkarin gasar cin kofin Super Cup. To za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Carlo Ancelotti, Florentino Perez da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Kazalika gefe guda har yanzu a Real Madrid din an bayyana cewar jerin 'yan wasa da suka hada da Arda Güler, dan wasan Real Madrid wanda har yanzu ake dakon sai da murza leda, tare da mai tsaron raga Andriy Lunin da kuma dan wasan baya Lucas Vazquez a daidai wannan lokaci dukan su san ma da atisaye a fagen atisaye na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bayanan sun tabbatar da cewar dan wasa Arda Güler wanda Real Madrid ba ta da shirin ba da aransa ya ma daɗe ya amfani da wannan lokaci na bikin Kirsimeti ne duka yana aiki dangane da lafiyarsa. Duka dai yana son dawowa fagen daga ne wa Real Madrid nan ba da jima ba, shi za a ɗauki wannan dogon lokaci. Duka wannan hutun da aka yi babu inda ya je, yana nan a sansanin Real Madrid yana atisaye kamar yadda bayanai suka nuna, inda bayanai suka tabbatar da cewar Madrid ta saka ranta gabaki da akan cewar wannan dan wasa zai da fagen daga a karawan da za su yi a gasar cin kofin Spanish Super Cup kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan wasa Arda Güler dai an bayyana cewar idan har Madrid ta kira shi Murzali da akarawa da Mallorca, to ana ganin kaman wannan kira da za a masa yayi sauri, amma gasar cin kofin Super Cup a nan ne ake tunanin dan wasan zai samu damarsa da zai nuna bajinta tare da nuna iyakar iyawansa wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan gasa, kamar yadda magoya bayan suka kwana biyu suna dakon shin wani lokaci ne wannan dan wasa zai da fagen daga ya fara murza wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Kazalika ko har yanzu wani bayani da ya shafi ƙungiyar ta Real Madrid kafin mu karkare, dan wasa wato Kylian Mbappe. Bayanai sun tabbatar da cewa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG daga zaran an shiga 1 ga watan Janairu a nan fa ƙofa ta buɗe ga duk ƙungiya da take bukatarsa. Wal'allar Real Madrid din ne ko Barcelona take ganin cewa kamar tana da dama, ko wani Manchester City da ke ganin tana da kuɗi, ko Manchester United da ke ganin tana da sabbin mamallaka al'amarin da ya shafi maganin ƙwallon kafa ƙungiyar, duk mai kuɗi kawai yana da daman da zai iya ɗaukan waya lalibi Kylian Mbappe su kulle yarjejeniya a bashi takardu ya sanya hannu a kai. Bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ko kaɗan Hankalinta ba tashi ke ba, hankalinsa a kwance ke. Wasu ma a cikin ƙungiyar an bayyana cewa suna tsammanin Kylian Mbappe zai sabunta kontraginsa ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar, ko kuma ya sabunta kontraginsa duka ne domin a cefanar da shi kuma ƙungiyar ta ci riba. An bayyana cewa a halin yanzu ko da Mbappe ya bar PSG a kyauta, ƙungiyar ba ta da asara ko da minti ɗaya, kuma ba ta da wani matsala dangane da al'amarin da ya shafi maganar kuɗaɗen da suke shiga cikin ƙungiyar, saboda akwai hanyoyi da suka fito da shi na ganin an shawo kan wannan matsala da Kylian Mbappe yake ƙoƙarin fito da ita a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Ka dai ji bayani dangane da Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayanai a kuna kake faɗin duniya. Akwai da yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.